والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri da muka yi ma take Duniyar Dabbobi, wanda muke gabatar muku da shi ta daga tashar Wisal Hausa TV. Muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kun kasance tare da mu a cikin shirin da ya gabata, inda muka fara tattaunawa akan halittar Allah Maɗaukakin Sarki alkhayl, ma'ana doki kenan, inda muka gayyaci ɗaya daga cikin masana akan wannan fanni, likitan dabbobi kuma wanda ke karantarwa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo University da ke Sokoto birnin Shehu. Ya koro mana bayanai da dama akan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wannan halitta nasa alkhayl, doki kenan. Kuma gabanin haka na gabatar muku da ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma inda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta doki da kuma irin alkhairan da ke tattare da shi, sannan kuma da maganganu da Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana akan shi doki, inda Manzo sallallahu alaihi wa sallam ke faɗin cewa alkhairu ma'kufun fi nawasihil khair, yana nuni da cewar akwai alkhairi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura a kan zangon shi doki har zuwa tashin alƙiyama. Wannan na nuna mana ababe da dama, irin albarka da alkhairi da ke cikin doki, da kuma gargaɗi da Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi mana akan irin amfani da za mu samu daga shi doki. Ya gwada mana da cewa da doki da mutane uku, akwai wanda zai ajiye doki domin ya samu lada, akwai wanda zai ajiye doki domin za ta zame masa sutura, za ta suturta shi, sannan kuma akwai wanda ajiyar doki gare shi zai jawo masa ne ba komai face illa zunubi zai rinƙa samu akan ajiyar dokin da ya yi. Ga shi wanda zai samu lada a gun ajiyar doki da kuma kiwata shi, shine wanda ya ajiye doki domin jihadi da sauransu. Ga shi kuma wanda ya ajiye doki domin sutura, shine kuma wanda ya ajiye doki yana amfani da shi, dokin na hayayyafa yana ci, sai kuma yana samun biyan buƙata daga wannan doki. Idan ya sayar da dukkanin wani abin da godiyar ta haifa, zai samu alkhairi da albarka daga gare shi. Da shi kuma wanda zai sami zunubi akan ajiyar doki, shine kuma wanda ya ajiye doki domin fariya da nuna isa da kuma gwada ma mutane cewa shi ya kai ga ajiye wannan halitta na shi. To a yau alhamdulillahi muna tare da daktan da muka fara tattaunawa da shi akan wannan dabba na shi Allah Maɗaukakin Sarki, domin sanin mu ne da cewa gaba ɗayan dabbobi al'umma ne, irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bayani a cikin Alƙur'ani mai girma: wa ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Kuma wancan zama da muka yi akan doki ya kwatanta mana irin yadda dawaki suke a daji, idan ba a riga an kamo su an ɗaure su gida ba, al'umma suke, yadda suke tafiyar da rayuwarsu a cikin daji. Duk wannan ya mana bayani kuma yana ƙara tabbatar mana da wannan ayan da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Daktan namu shine Dr. Shehu Sidi, wanda alhamdulillahi mun ƙara gayyatarsa kuma ya amsa gayyatar tamu. Za mu ci gaba akan bayanan da ya fara yi mana akan doki, amma gabanin haka muna masa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah muna matuƙan farin cikin amsa gayyatar tamu da kai, kuma za mu Akan inda muka tsaya a wancan zangon akan tattaunawar da muka fara da kai akan abin da ke da alaƙa da doki. Mun fara tattauna irin waɗansu daga cikin ɗabi'u na doki wanda suke kyawawa, duk da dai ba a rasa waɗansu wanda dole mutane za su guda, ɗabi'u wanda suke munana. To muna kan tattauna kan abin da ke da alaƙa da hutu. Shi doki ya yake hutu, sannan lokaci ya mana halinsa. To alhamdulillah ka ƙara amsa gayyatar tamu, za mu so mu ɗora daga nan akan abin da ke da alaƙa da doki da hutu.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa cewa mun faro bayani game da ɗabi'un doki, sai lokaci ya muna halin shi. Insha Allah yau za mu ci gaba, kuma za mu fara daga yanayin hutu na doki. Za mu yi bayani akan yadda doki ke hutawa da lokacin da yake hutawa. To hutu kamar yadda muka sani wani yanayi ne wanda dabba ke shiga ko ɗan adam lokacin ƙila gajiya hakan ga zai ɗan shiga wani lokaci wanda zai samu ya ɗan huta, jikin shi ya koma daidai bisa ga waccan wahalar da ya yo daga baya. So doki mafi yawa yana yin hutun shi ne da tsaye. Mafi yawan hutun doki da tsaye yake yin shi. Ko bayan ya yi wani aiki ne mai yawa ko bai yi aiki mai yawa ba, hutun shi mafi yawa da tsaye yake yin shi. Kai har ta kai ma lokacin da tsayen zai iya yin kwana, amma kwana ba mai nauyi ba. Zai yi tsaye, eh, zai yi bacci, zai yi ɗan angaje haka har ya ɗan shiga bacci, amma baccin ba mai nauyi ba.
Bacci kenan. Nauyi.
Ainihin bacci mai nauyi suna yin shi, amma shi daga kwance suke shi. Amma dai da tsayen nan za su iya yin tsayi mai tsawo, sannan za su iya yin angaje har bacci ya fara kama su. Sannan lokacin baccinsu mafi yawa sun fi yin bacci lokacin subahin. Daga lokacin subahin har zuwa rana ta fito, lokacin suke kwantawa sai su yi kwana mai nauyi. Eh, za su ɗan yi kwana mai nauyi wannan lokacin. Amma dai duk sauran lokutan su in za su huta ɗin, da tsayen nan za su yi hutu. Kuma wannan ya faru ne saboda wani tanadi da Allah ya musu ga ƙafafuwansu. Doki na iya juriyar tsayi mai tsawo sosai sosai saboda wannan tanadin da Allah ya mai. Suna da wasu structures, ko in ce wasu dai halittu da aga ƙafafuwan nan waɗanda sun ka bambanta da na sauran dabbobi, ana kiransu stay apparatus. Wannan stay apparatus ɗin su ke taimaka ma doki ya yi tsayi mai tsawo sosai. Zai iya ƙulle wannan, yana da wata gaɓa ta wajen kamar mu ce gwiwa ta ƙafar baya.
Gwiwa kenan za a ce.
Eh, to wannan gaɓar shina iya ɗan ƙulle ta yadda duk nauyin jiki ne zai tsayu gare ta ba tare da ƙafar kuma ta yi ciwo ba, kuma ya ɗauki lokaci mai tsawo. Ƙafar ba ta motsa ba, ba ta gaji ba, amma kuma nauyin na nan kanta, kuma shina hutawa tai hankalin shi kwance.
Amma kuma
Wanda in abin a sa mutum ne ko wata dabba ce irin wannan dogon tsayin, sai dai ta kama ta nan ta ɗan jujjuya hakan, amma shi zai yi tsaye wuri guda kuma bai samu wata damuwa ba har ya ɗan yi angaje kwana ya ɗauke shi. Amma dai kwana mai nauyi mafi yawa shi suna yin shi bayan subahin har zuwa fitowar rana. Shi a ɗabi'unsu gefen hutu. To kuma ina ga waɗannan dai su ne mafi yawan ɗabi'un shi kyawawa. To ya kamata mu ɗan yi tsokaci game da wasu ɗabi'u kuma waɗanda yake ba masu kyau ba.
Masha Allah, na'am.
Eh, waɗanda ba a buƙatar su ga doki.
Kuma dole mai kula da su ko duk wanda zai je diba su ya yi hattara da irin waɗannan yanayi.
Eh, sosai sosai, dole ya yi hattara da waɗannan. Ai in ma za ka je wurin doki, ba doki ba, kowace dabba in za ka je wurinta sai ka fara, ba a zuwa wurin dabba kai tsaye.
Kai tsaye haka.
Eh, sai an bi ta mai ita.
Na'am.
Shi zai yi bayani, to ga yadda ake mai, ga yadda ake mai. Saboda su masu tsaron dawakin nan su sun san ɗabi'unsu. Saboda doki na da wani abu, kusan kowane doki na da irin tashi ɗabi'a. Wani doki za ka je sai ka ga yana ta ƙoƙarin zabura ya yi sama, wani abu da ake ce ma taɓarya.
Na'am.
Zai eh, to akwai waɗanda wannan taɓaryar ba komi ne gare su ba. Kamar kila wani gaisuwa ne ko wani abu.
Ƙwarai haka.
Amma wani in yayi haka nan to akwai matsala kenan. To me wanda ke kula da dokin shi ɗai zai iya ma wannan bayanin cewa kai ai kar ka damu, wannan ba wata matsala ba ce.
Dole a kauce. Ba.
Amma dai cikin miyagun ɗabi'u waɗanda ba a buƙata na doki akwai cizo.
Doki yana yin wannan ɗabi'a ta cizo, kuma mafi yawa wannan ɗabi'a tana faruwa ne tun lokacin da suke 'yan yara. Idan sun ka fara wannan ɗabi'ar ta cizo kuma ba a zo an ka hana su ba da wuri-wuri, to za su girma da ita, kuma za ta zama musu almun azima, zai zama musu jiki.
Jiki.
Ko da yaushe za su yi ta attacking mutane. Za ka ga ko wanda ke kula da shi, wanda ke ba shi abinci, wani lokaci zai ɗan yi ƙoƙarin zuwa ya alamun cizon shi zai yi, balle wani baƙo in ya zo wurin.
Yana iya kai mai cizo.
So cizo ɗabi'a ce wadda ba a buƙata. Kuma wata hikima da aggare su, idan suka fara wannan ɗabi'a ta cizo in suna ƙanana, an ka gani tun da wuri-wuri, to kai tsaye cikin ɗan lokaci kaɗan ana iya hana su ita. Saboda doki yana kula da lokacin da ake tsawata mishi. Tsawon nan tsawatawar da ake mai, ya san abin da yake yi kenan ba mai kyau ne ba, za ka ga ya bari kuma zai bari. Amma in an ka kuskura an ka bari ya girma da wannan abin, to yana da wuya kuma a dawo da shi a hana shi wannan abin.
Girma. Doki kan ya ciji mutum ai wannan haurin haƙoranka ai dole mutum ya hattara.
Eh, in ka dibi girman hauron na gaigan, a ce kuma hannunka ya shiga ciki, akwai ko wani sashe naka ya kama a ce ba so akwai matsala. To wannan yana cikin ɗabi'u marasa kyau ga doki, kuma kusan suna cikin masu matsaloli sosai. Abu na biyu shine halbi.
Sannan ban sani ba ko baicin nan, tun da dai ɗabi'a ce.
Na'am, na'am,
Mun riga bayani da ya riga ya gabata akan abin da ke da alaƙa da ciwon haukan kare, shi mahaukacin kare.
na'am, na'am.
Ban sani ba idan mahaukacin kare ya ciji doki yana iya kai doki shi ma, idan wannan ƙwayar cutar ta ɗau lokaci a jikin shi, yana iya kai shi ga shi ma ya
Ya nuna waɗannan alamun na mahaukacin kare.
wannan alamun, eh, na mahaukacin kare.
Eh, ƙwarai ana iya samu in mahaukacin kare ya cije shi.
Na'am, shi ma yana
Shi ma in dai wannan ƙwayar cutar ta rabies wadda ke damuwar mahaukacin kare in ta kai wannan wurin da take sa su haukar, to shi ma zai iya yi, kuma zai nuna alamun nan na cizo da sauran dai alamomin da kare ke nuna, irin na rashin son shan ruwa hakan ga da kusan komi gitta zai kama shi.
Haukar. Alamun nan. Na'am. Komi ya gitta yana.
Eh, to shi ma yana iya samun wannan matsala sosai. So sai matsala ta biyu, kamar yadda na ce, shine halbi, halbin da doki ke yi. Halbi shi ma wata babban matsala ce sosai kuma abin tsoro. Saboda akwai wasu masu hikima masana da ke faɗin cewa idan doki zai cuta ma, ba ka ma sani sadda zai zo. Sai dai ka ji an cuta ma akan tsananin saurin halbi da ake gare shi. In yana son ya halbe ka, kafin ka ankara ya riga ya gama aiki.
Ya gama.
So kar ka ga wata dabara ta gare ka, yadda sun ka nuna, in dai har yayi niyyar halba, to ko da za ka ankara ka ce bari in sauri in kauce kai, ya riga ya gama aiki, ya halba.
Dan ya halba.
Sannan halbin doki babban matsala ce sosai, kuma matsala ce wadda mafi yawa waɗanda sun ka fi samun wahala kanta su ne masu kula da dawaki, yaran doki, stable boys, da kuma likitoci waɗanda ka kullum ƙoƙarin kula da lahiyarsu da sauransu. Mafi yawa su sun ka hi shan wuyar wannan abu. Shi yasa yana da kyau inda duk za ka je wurin doki, ka fara zuwa ta hanyar wanda ke kula da shi, wanda ke ba shi abinci, yana tu'ammali da shi ko da yaushe. Sai ka bincike shi, shi zai gaya ma ga shi ga shi dokin nan yana halbi, don haka ka san yadda za ka yi. In kuma bai halbi zai gaya ma. Akwai dawakin da lahiya lau ko bayan su za ka je ka tsaya ka taɓe su duk yadda haka so ba su halbin. Akwai wanda da ka yi kusa gare zai fara nuna alamun zai halba. So ita ma wannan tabi'a ce wadda ba a buƙata ga doki ko kaɗan.
Ɗabi'a ce.
Kuma kamar yadda na ce, ita ma tana da kama da ta cizo, tun suna ƙanana suke fara ɗauko wannan tabi'a. Idan an ka ƙwace su da wuri-wuri suka bari, shi kenan za su daina. Amma idan an ka bar su suka ci gaba, to abin zai zama masu jiki, sai zan koyaushe ba su bari, ko da an so su bar wannan halbe-halben ba za su bari ba. Sai wata matsala guda ta wannan taɓaryar, irin tashin da suke yi da ƙafa biyu na gaba su miƙe.
Tashin da suke.
Mafi yawa in ana bisa, in an ka hau dokin ana bisa gare, in ya so wani lokaci zai miƙe kawai da mutum. Kuma mafi yawa suna wa wanda bai saba hawan su ba, sukan yi mai irin wannan tabi'ar. Kamar yanzu kana baka saba da hawan dokin ba, sai dai ka taho kila yau a hawan ka na farin gare shi, to shi na iya ma wannan tabi'ar.
Hawan.
Sai shi miƙe ƙafafu nai biyu na gaba sai su yi sama.
Su sama.
Eh, In baka iya doki ba, kai tsaye jeho ka ɗaya zai yi ta baya, shikenan. In kuma irin cikin sukuwa ne ya jeho ka ta baya, akwai wasu bayan ta. Kaga ana iya samun haɗari, har mutuwa na iya samu. An yi ta samun irin waɗannan matsalolin har dai wurin sukuwa. Sai ga dokin sukuwa ana cikin gudu sai ya miƙe kawai sai ya sako mutum baya.
kawai sai
Wani kuma ana cikin gudu sai ga ya hita layi ya gudu. To wannan su ne dai mahi muhimmanci cikin matsalolin doki, miyagun ɗabi'un shi, insha Allah.
To yanzu idan muka diba irin dokin tsere, dokin da ake sukuwa da shi kamar da kai bayani, akwai wasu abubuwa na al'ajabi wanda suke tattare da shi wanda ba kasafai mutane kan gansu ba. Na san ba a rasa ɗaya ko biyu ko uku haka.
Lallai akwai abubuwan al'ajabi waɗanda a tattare ga doki, musamman lokacin gudu ɗin, lokacin da suke tseren nan. Shina da abubuwa na al'ajabi waɗanda kusan shi ɗaya adda waɗannan kuma abubuwan cikin dabbobi. Doki na da wani abin al'ajabi, zai iya yin gudu na mil 45 cikin awa guda. Mil 45, tafiya ta mil 45 cikin awa guda zai iya yin ta. Suna cikin al'ajubba na doki. Na biyu, lokacin da yake gudun nan yana da wani abu da aka shi na gani, yana iya gani kusan digiri 100 kusan uku har zuwa 320.
Na'am, ma'ana zagaye
Abinda wato abinda a digiri na zagaye 360 mun iya. To shi shina gani kusan zagaye 320.
Ashirin.
So dan abinda bai gani gaban shi da bayan shi dan kaɗan ne.
40 ne.
Shina gani in lokacin da yake cikin gurin nan yana ganin gaban shi, yana ganin gefen shi, yana ganin ƙasan shi na ƙafafun shi na gaba da na baya, duk yana ganin su, yana ganin gefen shi duk har zuwa bayanai. Bakin inda doki bai gani gadon bayan shi, da bakin gadon bayan shi bai gani.
Nan ɗai bai
Eh, in kana bisa doki, kana bisa sirdi ne, to bai ganin fuskarka, amma duk gehen jikinka yana ganin shi.
Musamman hannu.
Eh, yana gani, amma duk abin da ya dangantu da gehen gadon bayan shi to bai ganin nan. Sai kuma da gaba, gaba ɗaya yana ganin ko ina da gaban shi, sai bancin ƙarƙashin hancin shi. In abin ka zo ne ka lallaɓo ka shiga ƙarƙashin hancin doki, to ba zai gane ka ba.
Shi ɗin ma ai sai ta ƙasa kenan.
Sai ta ƙasa. Amma in ta gaba ne lahiya lau yana ganin ka, amma in ka biyo ta ƙarƙashi ta ƙasa to bai ganin ka. Amma bancin ƙarƙashin hancin nan nashi da kuma gadon bayan shi, to duk kusan gehe da gaban shi da bayan shi duk yana ganin ko ina. Da lokacin da yake gudu da lokacin da ma ba gudu ake ba, wannan yana da wannan.
So da dama sai ka ji Eh, sai ka ji mutane na cewa doki bai ganin gaban shi idan ana tsere.
Ana kiran shi binocular vision.
Kuma ga wannan
Bai ganin gaban shi, amma kuma in ya tasan wani abu kuma zai ja baya.
Sai ja. So da ya faru ga Olympics ɗin da aka yi na Rio ɗin nan.
To an ka ya gani.
Akwai masu tsallen nan. So biyu ya zo fa kusan daga competition ne, tun da zinari ake ci, da zinari da tagulla da azurfa.
Azurfa.
To ya zo kenan zai tsallaka wannan abun, dokin na yaƙi. Ya ƙara komawa ya dawo zai tsallaka, dokin yaƙi.
Kaga kenan yana ganin abin da aka gaban shi.
Yana ganin gaba ne kenan.
Kuma da gudanai ake zuwa in za a tsallan nan.
Dole haka ya haƙura ya juya bai ba.
Kaga kenan ya nuna cewa doki na gani in yana gudu.
Doki na gani yana
Lafiya lau yana gani yana gudu. To wani kuma abin al'ajabi shine na abin da ya shahi gehen zuciya. Zuciyar shi, mun san cewa zuciya ita ke bugawa, in ta buga za ta watsa jini shi bi ta jiyoji ya je duk inda ake buƙata ta cikin jiki.
Buƙata.
To lokacin da doki yake ba cikin gudu ba, lokacin da yake hutawa ko lokacin da yake tsaye dai ba wani aiki shi ba, abinda a bugawa a jinin shi, Bugawa jinin shi ko muce bugawa zuciyar shi bai wuce bugawa 34 mafi yawa zuwa 36.
Zuciya.
In yana lahiya lau kenan, ba bai cikin wani kuma hidimar gudu ko wani wasa ko wani abu.
A turance kamar heartbeat kenan ko heart rate.
Yana Heartbeat, ko pulse rate.
Pulse rate, na'am.
Pulse rate bai wuce 34 zuwa 36. Amma lokacin da ya shiga cikin yanayin gudu, to zai iya linka wannan adadin har sau biyu.
So biyu.
Daga 30 yana iya kaiwa kusan 70 kenan.
100% yana iya kai 70 kuma zuciyar za ta ɗauka.
Daga 30 da To ai ɗan adam sai ya buga.
To in ɗan adam ne za a ga an ce ai tachycardia ta kama shi ko tachypnea ko sai maganan heart sai heart failure.
Hypertension, heart attack shikenan.
To shi in yana cikin wannan yanayin gudun, zuciyar za ta iya bugawa har adadin kashi 2 bisa ga adadin da take bugawa in yana tsaye bai aikin komai. Kuma zuciyar za ta ɗauki wannan, kuma za ta tura jinin yadda ake buƙata lafiya lau ba tare da ya shiga cikin wani yanayi na mummuna ba. Wanda wata hikima ce babba wadda Allah ya mishi, shi yasa yake iya jure ma wannan gudun mai tsananin yawa cikin lokaci kaɗan. Waɗannan su ne hikimomi manya-manya dai waɗanda za mu
Kuma kamar da kusan bayanin da kai mana a farko, abin da ke da alaƙa da huhu, girman huhun shi, wannan ma na ƙara taimakawa wurin iska da kuma sukuwa da gudu dai.
girman huhun shi ba shi kuma kaga yana taimakawa wajen jan iska sosai, ya ɗibi iska gwargwado Da kuma girman ma hancin shi, bakin hancin za ka ga manya-manya.
Hanci.
Hancin shi za ka ga manya-manya ne sosai. So yana ɗaukan iska sosai lokacin gudu.
To idan muka diba, baicin mun dibi yadda ɗabi'u da kuma waɗansu munanan ɗabi'un nashi suke, muka ƙara muka dibi yanzu abin da ke da alaƙa da wasu ababe wanda suke ajaib wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma doki.
Na'am.
Kusan ma akwai hadisai da dama wanda manzo Allah ma ya ƙara nuni da cewa baicin koyon irin harbi da mashi da sukori da baka, har da irin koyon hawan doki da sukuwa ma ya kamaci mutum ya yi. Duk da mutane za su ga yanzu ai ba a buƙatan doki a fagen yaƙi da sauransu, amma idan muka diba ba irin yaƙi da Rasha suka yi da Afghanistan shekarun baya, dole sai da suka kai sojojin Rasha suka bi dawaki, saboda akwai inda jirage ba su shiga saboda tsaunuka da kuma irin waɗannan ababe.
Fagen yaƙi da sauransu. Amfani da dawaki. Saboda tsaunuka.
To idan bayan mun dibi lafiya da tsari da yanayin jiki da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara shi ya halicce shi, bai rasa kuma kamuwa da rashi na lafiya.
Sosai.
Dole ba a rasa wasu ababen da za su addabe shi wanda zai kai shi ga buƙatan agaji na gaggawa, sannan kuma da yadda za a magance. To waɗanne irin cututtuka ne doki aksari kan iya kamuwa da shi, musamman idan muka dubi muka yi la'akari da irin wannan nahiya tamu da muke ciki, banda ma a nan, irin cututtuka dai da dai doki da ya fi samun matsala da shi?
Suka fi damuwa ce. Cututtuka na doki, gaskiya akwai cututtuka da dama waɗanda ke addabar dawaki. Amma dai za mu yi bayani akan waɗanda su sun kahi zama muhimmai kuma su sun kahi damuwar mu nan dai musamman. To cuta ta farin wadda ita kusan duka duniya gaba ɗaya an ittifaƙi babu cutar da ta hi damuwar doki irin ta shine ciwon ciki. Ciwon ciki ya hi komi wahal da doki, kuma shina cikin cututtuka waɗanda kai tsaye za su iya kashe doki. Kai tsaye za su iya kai shi ƙasa.
Ciwon ciki.
Eh, ciwon ciki shina cikin manya-manyan matsalolin doki. Kuma wannan ya samu muhari ne saboda irin yanayin yadda cikin na doki yake. Kamar yadda mun kai bayani ga wancan shirin namu na farin, mun yi bayanin yadda ciki ne yake da hanjin shi. Mun ka ce cikin shi ciki guda gare shi kamar irin na mutane haka.
Na Adam.
Amma hanjin shi suna da tsawo sosai. To bancin tsawonsu kuma suna da wasu naɗe-naɗe wayanda a ciki, wanda ga hanjin, kamar su manyan hanjin, mun ce hanjin sun kasu kashi biyu: akwai ƙananan hanji waɗanda su ne a haɗe da ciki, sai kuma manyan hanji waɗanda su ne da gare su ne abincin da baya da amfani zai hita. To su waɗannan manyan hanjin su adda girma, ga su da girma, ga su da tsayi, kuma wajen kashi uku ne hakan ga su ma manyan hanjin. To mafi yawa ciwon cikin doki yana faruwa ne saboda matsalar da ake samu ga waɗannan hanjin. Yanzu misalin da zan ɗan ba da, in aka ce tiyo na ban ruwa a gadina, in an ka ɗaura tiyo aka kunna famfo, ruwa na tahiya lahiya lau, sai a samu wani ya koma da gehe sai ya ɗan murɗe tiyon.
Bakin tiyo.
Eh, ya ɗan lanƙwashe shi. Yana lanƙwashe shi za ka ga ruwa ya bar tahiya. Ya tsaya.
To kamar haka nan hanjin doki shike, kamar tiyo suke. Ana buƙatar koyaushe su zama cleared, babu wani abu ba abin da ya tare su, wanda zai tare su.
Ba abin da zai toshe, ba abin da zai tare,
Komai zo ya shiga duk da zai shiga lahiya lau ta. Ana samun wani abu ya zo ya lanƙwashe hanjin nan, to za a samu matsala. Ana kiran ciwon cikin shi colic.
Colic da turanci, na'am.
Ana kiran shi colic. To wannan ciwon cikin ya kasu kashi-kashi, ya danganta daga abin da an muharin ciwon cikin. Akwai ciwon ciki wanda ƙasa ko a ce yashi shi an musabbabin shi. Akwai wanda abin nan ne, tsutsotsin ciki hakan ga, ko macijin ciki ake kiran su, wannan worms ɗin su Su za su zo su zama musabbabin ciwon cikin.
Tsutsan ciki.
Ko kuma wani abu wanda dokin zai ci sai ya taho kuma ya ƙi wucewa, sai ya toshe hanya. To kowane su cikinsu yana iya haifar da ciwon ciki a doki. Misali, shi wannan sand colic ɗin, wanda muka ce yashi ko ƙasa Mafi yawa dawakin da ke cin haki a ƙasa, masu zuwa cin ciyawa hakan ga, to lokacin da suke cin ciyawan nan za su yi ta gamawa da ƙasa wani mafi yawa wurin ci.
Yashi ko ƙasa.
To ko kafin ka Ahmad sun ci ƙasa mai ɗimbin yawa, tunda a hankali a hankali ƙasan nan ba a narka ta cikin ciki. Wannan sinadarin na cikin ciki shi bai narka ta.
Ai kamar bayanin da kai ne, ɗan ɗau tiyo ko ga bututu ne, in ƙasa na shiga hankali zai kai lokacin da
Yana shiga a hankali, zai lokacin da zai toshe. To kamar haka nan ne shi ma zai kama ci a hankali, a hankali, ga naɗe-naɗen kuma.
Kuma ga naɗe-naɗen da hanjin su.
So ƙasan nan na taruwa in sai ta rufe hanya. Da ta rufe hanya, lokacin da ta rufe hanyar nan, ba abin da zai koma wucewa. In ba a samu ci gaba da wucewar waɗannan abubuwan ba, sai akwai ƙwayoyin cuta da a cikin shi hanjin, manyan hanjin, ana kiransu normal flora. Su ƙwayoyin cuta ne waɗanda in ga ƙa'ida Suna nan kuma ba su haifar da wani matsala.
Ga ƙa'ida dama suna nan. Likita, ban yanke ka ba, ga za mu je hutun rabin lokaci.
Na'am.
Masu kallon mu da sauraron mu, kasance tare da mu. Likita ya koro bayani akan abin da ke da alaƙa irin cututtukan da ke addaban doki, musamman ma ciwon ciki wanda shine ya fi addaban doki. To za mu je hutun rabin lokaci, ku kasance tare da mu. Idan muka dawo, likita zai ɗora daga inda muka tsaya.